Zan yi recording entire space din saboda idan mun gama za mu iya ɗora shi a YouTube, wanda ba su samu ba sun shigo ko kuma network ɗinsu yana da problem, so za su iya zuwa can wurin su saurara, because abubuwan da za mu tattauna actually is very very important. Mun zauna ni da Oga Yusuf shekaran jiya, I think, nake mushi magana cewar abin yana ɗan bani mamaki, ba wai iya 'yan pre ba wai 'yan iya normal community ɗinmu na Future Web 3 ba, har 'yan VIP za ka ga ana saka signal wani na holding ma, especially 'yan VIP, za ka ga ana saka signal wanda na holding ne. Ban sani ba ko su ne ba sa faɗa ko kuma dai wani abu ne along the way, but we don't know. So I asked him, are these people really making money kuwa? Like, I was asking myself, ni what I hate in my life, na farko, ko dai ka zo ka shiga makaranta ka koyi karatu a wurina, ya zamana kuma ka gama amma baka koyi abun ba. Ina so in gane idan problem ɗina ne baka iya ba, na san cewa problem ɗina ne. Idan kuma kai ma problem ɗinka ne yasa baka iya ba, na san cewa problem ɗinka ne. So mun yi batch 1, mun yi batch 2 na VIP signal. Wait, I'm coming. Bari na dan saka wayan a DND. A minute, please. Alright, mai data, ana saurare na har yanzu? Na ɗan yi saka wayan a DND, so da ban san notification suna cika wayan ko kuma muna wani abun ko notification su ta coming za su riga distracting. Alright, so kamar yadda na faɗa, I hate when I see ko ka bi, especially wanda za su biya kuɗi, saboda duk wanda ya biya kuɗi ya yi abu means ya ɗauka abin da mahimmanci matuƙa sosai. So ina ɗan jin ba daɗi idan na ga mutum especially ya biya kuɗinsa kuma ana ta yin abu amma kuma kaman like he's not making ko kuma wani abu makamancin haka dai, so baya min daɗi. So sai na ma Oga Yusuf maganan cewa anya kuwa, specifically gaskiya I talk about 'yan VIP. Na ce anya kuwa 'yan VIP they are making that money? Because za ka ga a rana ɗaya wani lokacin mun yi like 30x if market is good. Tunda yanzu in ka duba wasu tokens ɗin da muke sakawa, guda ɗaya ma yana iya yin 20x, wani ya 10x. So duk yadda aka kama token masu guda biyu, za ka ga dai a sati minimum minimum a ce a sati dai kun ɗan yi wani 50x. So amma abin sai ya ban mamaki, sai na ga kila iya ni da shi in muka kama token ɗin mu ne muke samu. Wani lokacin kuma ma in ba mu kama token ɗin ba, za ka ga kawai PNLs ɗin ne na pains ko wani abu kawai. So su sai na ga in ka ce share your PNL, sai ka ga kaman ko ba sa screenshot ne, ban sani ba, ko kuma a'a, na san dai in dai kai taking profit, in dai kana amfani da bot ne, so definitely that bot automatically zai baka PNL ɗin abin. So sai na ga babu wannan, so sai abin yake ta ɗan ɗaure min kai cewa are they even making money ko kuma they are not making money? So what I really understand shine, shi da kuke ganin harkar degen trading, kuma ba harkar degen ba, kuma harkar normal trading ne, spot ko futures, duk wanda kake yi, in dai abin da na fahimta baka da ilimin abin, to gaskiya ba ka taba samun kuɗi yadda kake tunani ba. So da blindly kake yin abin. So kuma wannan shi na fahimta da mutanenmu, mafi yawan mutanenmu suna skipping abin da yake is so important rather than sai su tafi kuma abin da maybe baya da mahimmanci. Idan misali muna so mu samu kuɗi, sai mu ki koyar da degen trading, sai kawai mu buɗe VIP mi ta turo signal, ana ganin PNLs ana waye. So but the idea is, what if yau muka ce kawai mun daina yin turo signal har na VIP har na free? So how are you going to do? Kai da baka iya ba, you have to go out and start searching another signals group. I think it is better idan mutum ya tsaya shi a karan kansa ya koya. Yau ko da a ce, for example, VIP din ko kuma ma normal signal din ake baka, on top of that VIP da kake ciki ko on top of that signal da ake baka, ka tsaya ka riƙa watching abin da yake faruwa. Wannan abin shi muka yi missing. So that's why some of the times na I thought na rufe shi ko. That's why some of the times zaka ga like an turo signal, kowa ya samu kuɗi, amma kai baka samu ba. Me yasa?
Saboda maybe kai lokacin da ka shiga ma token din ma already ya riga ya yi pumping. Degen din nan wani lokacin fa kafin ka kwafi contract address fa, ka je DEX Screener, ka je kai screening token din nan, kai waye kai waye, wallahi yayi tashin da zai yi. Wani token din yanzu, token din da muka sa ɗazu da safe, sorry, ba da safe ba, da yamma. Let me go group din, ku duba shi ku gani a cikin community. Gashi nan token din nan da aka saka shi ɗazu, a 58 aka saka shi lokacin ƙarfe 3 da minti 50, amma a ƙarfe 3 da minti 55 wannan token din har ya ninka kuɗinsa kusan so hudu, ya ma fi so hudu, sorry, ya ninka, ya yi wajen 50, sorry, ya yi wajen 7x a lokacin, tunda 50,000 50 a cikin 200,000 za ta baka 54. Sannan kuma ina jin ya bada 270 something ne, wajen an 78. In ka kalkula wajen 5x ya yi. So within 5 minutes ne. So if you are not sharp at that time, how can you snipe that token? Ta yaya za ka samu wannan token din? So wani lokacin abin da muke rashin wannan binciken namu, mu je mu ɗanyi namu karatun mu fahimta, sai ya sa kawai da an turo signal kawai mutum sai ya shiga. Wani signal din in aka riga aka yi minti 5 da turuwa, wallahi ka yi missing entry, sai dai ka jira wani token din still yana iya dawowa wannan gurin da aka shiga, kuma bayan ya tashin sai ka ƙara shiga sai ya ƙara tashi da kai. Amma mafi yawa ma in suka tashi, in suka sauko, to ci gaba suke da sauka, saboda shi kasuwa ce ta wanda wani lokacin within 30 minutes fa an buga token din, an samu kuɗin da za a samu, kuma har abada ya lalace. Ya kamata mu bearing this at the back of our mind. So kada kawai dan kaga an turo signal, whether a free, whether akwai wa'anda yan BIP ne, maybe wasu su suna cikin nan, amma they will be messaging cewa su fa kullun asara suke. So the idea is, gashi yanzu an turo token yayi 5x, why kai kake yin asara? This is the simple thing that you will ask yourself. Ba mu ma za ka zo ka tambaya ba, ko a BIP ko a normal group. So in dai an turo signal wani ya samu, kai menene yasa baka samu ba? This is the question that you will ask yourself. Sannan kuma if you ask yourself about that question, so sai ka gano cewa wanne dalili ne din ya haddasa wannan. Is it missing entry aka yi? Saboda dole akwai dalili, amma wannan dalilin ne ba ma nemo wa kanmu. So sai ya zamana kawai in mun shiga token mun yi asara, shikenan mun yi asara, wanda is not good, is not good. Ka tsaya ka fahimci, okay, idan na yi asaran nan da na yi, menene ya kawo ta? Dole akwai sila, dole akwai silar da ta kawo. Maybe ka yi missing entry, maybe wannan token din lokacin da ka shige shi ya riga ya sauka, sauka yake yi ƙasa, even though kowa da strategy ɗinsa. Sannan ba mu da discipline. Wannan abin shi ma na biyu yana ɗaya daga cikin abin da yake ba mu matsala. Rashin discipline yana ba mu matsala matuƙa. Wani token zai zo ya tarar da token, an saka token, token ɗin nan ya yi ƙasa, amma sai ka ce kawai bari ka shige shi, ai tunda signal ne shi kenan. Alhaji, do your own bayan an turo maka, do your own. Sannan wani zai ga cewar a'a, shikenan, wannan token ɗin tunda ya tashi dole na saka dala 2. Don abin da yake sa mana greediness, ba ma shiga da kuɗi da yawa ne. Abin da ya sa muke da greediness kenan, ba ma shiga da kuɗi da yawa. Wani dududu Solanan da zai siya na dala 2 ne, wani na dala 5. To ka gaya mun wanne irin tashi token zai yi? Ko 10x yayi, ko 10x token ɗin nan ya ka shiga da dala 2, to dala 20 fa za ka samu kenan. Wanda ya shiga da dala 5, idan ya masa 1x ko ya masa 2x, ya samu dala 15. Wanda ya shiga da dala 10 fa, in ya masa 1x, ya bashi dala 20. To abinda wani lokacin ba ma gana, duk wa'annan manyan DEX traders din da kuke gani, idolos din nan, especially da namu na nan, ba wanda zaka tare yana shiga da dala 10, dala 20. Abu su yadda da token ba, suna ganin kila zai iya rugging, shine su shiga da dala 50. Amma yanzu ka shiga token da dala 100 misali, ka shiga da dala 50 ma misali minimum, token din nan ko 50% ya maka fa dala 25 kenan. In ka mayar da dala 25 din nan naira, ana magana kusan 30,000 da wani abu kenan.
Ka gaya mun wanne sana'a ko wanne aiki ne a Najeriya nan dai ta tamu da za ka sa 80,000 a ce wai za ka samu 30,000 a cikin 80,000 ɗin nan. Idan akwai su, ba su da yawa, kuma in akwai su ma ba za a zo a gaya muku yadda muke gaya muku ba. And it is the easiest ka saka duk token ɗin da muke sakawa, duk token ɗin da muke sakawa. Allah ɗaiɗai ne wanda za a ce wai muna saka shi zai fara rugging. I will share my screen, za ku ga wannan ɗin. Akwai asalin kitchen ɗin da nake zuwa in dafo abincin kafin in kawo muku shi. Zai wahala, zai wahala ka ga token ɗin da za mu saka wai a ce wai bai bada wani abu ba. Let me share my screen so that you can see some of abin da nake faɗi. Kuna ganin screen ɗina? Mai data? Okay, great. So yanzu idan ka shigo nan, for example, akwai wannan Future Kitchen din. So kalli wannan trading din da muka yi yau ne. Wannan Anos din gashi nan 5.7x ne. Floki ɗin nan gashi nan na saka shi a wani group din abokina, 2.8x ne. Rocky gashi nan 2.0. Ga wani HUH home yayi 1.8. Ga wannan Concho din 1.2. Only wannan token din guda biyu, Record da Grinch, muka kira su ne busi, kuma su ma ba za ka ce busi wani abu ba. I'm very sure in ka taba su, let me get their contract address and you see something. Zai wahala a ce su ma basu ba da wani abu ba, sai dai probably maybe abin da suka bayar bai kai ya kawo ba, da bai kai a recording ɗin shi a nan ba. Amma zai wahala a ce ba su ɗanyi wani motsi ba, zai wahala. Yanzu kalla, at least Record ya yi 5%, wanda 5% in dala 200 ka saka, nawa ne 5% na dala 200? So it's a something. In dala 100 ka saka, nawa ne 5% na dala 100? So something like that. Zaka ga zai wahala. Yanzu in ka zo nan, kalli hotuna, kalli tokens ɗin da muka kalli, 2.2x, 4, 44. Wannan ɗin nan da ya yi 2.2, 44. Kalli wannan Rocky 97, kalli Rocky 97, 57, Rocky Kole. Wannan ma jiya na kira shi a nan ma cikin group na ya kiran shi Kole, 6.1x. Kalla Anos 5.6, again Anos 5.3. Ga wancan hudin, ga waye, ga waye, duk kalla su. Duk wannan tokens din a nan gidan fa mun saka token fa da ya 27x, suna nan da yawan su. Kalli duka x's za ka riƙa gani, 3.5. Kalli Roga 69, Record 9.6, Buma 2.2x, Record 2, 4.5, Record again, Record 0 a lokacin tun Record na ma 0 ma. Kalla ka ga Buma. So duk lokacin suna 0. Ga saran nan, ga Zuma. Kalla online, you see? So duk gasu nan wa'annan tokens din. Ga Header 3.3, ga wannan Patmas din 6.3x. Da wahala ka ga token din da za a ce wai zero ne. Zai wahala ka gansu, ba su da yawa, amma akwai su. So the only problem is, a ina ne matsalan yake? Why people are not making profit from this? So look at it. Kullum fa in dai za mu yi, za ka ga at least winning ɗinmu. Yanzu kalli Catholic 21x fa, 21x. Kalli wannan token ɗin kuma cikin 9 hours muka yi 21x ɗin nan, fi sabilillahi. So the only problem is, I don't even know where the problem is. Is it mu ne ba ma muke da me ake ce ma abun nan, emotion? Because there is emotion, yes, there is emotion, amma menene yake kawo mana wannan emotion din? Idan za ka yi abin da yake kawo maka emotion, saboda kana zuwa mai bi ko ka aro kuɗi ko kuma ka ɗau kuɗin da su ke nan kake da su. Akwai wanda suke zuwa DM ɗina, ko yau na samu wasu, dan Allah dan Annabi, ni wannan kuɗin su kenan nake da su na ɗauka, ko ɗan makaranta ne ni misali, ko kuma kaza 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 dai. Mutum zai faɗa maka dalilinsa, sai ya ce dan Allah ka bashi signal wanda in dai ya shiga zai samu wani abu. Alhaji, mu ma inda mun san wannan signal ɗin, ai da ba a wannan magana ake ba. So irin wa'annan mafi yawa bana ba su shawara na ce wai, the only shawarar da zan ba su, zan tambaye ka matsalan mai gare ka. In dai wannan matsalar wannan kuɗin zai iya magance maka some of the problems, so kawai ka je ka fara da ita. Kuɗin da zaka shiga trading ba kuɗin da su kaɗai kake da shi bane ba. Kuɗin da zaka shiga trading ya zamana ba su kaɗai bane ba, saboda bari na gaya muku wani abu. Duk lokacin da ka ɗauka kuɗin da kake jira sai sun nunku sannan ka sai abinci, To fa abin da za ka riƙa tunani duk sadda ka shiga trade, bari mai sauri wannan token din ya tashi na je na siya abinci. Wannan trading doesn't work like that. That's the emotion. Wannan shine emotion din. Amma ya zamana you have pure heart, you have pure thinking cewar a'a, wannan kuɗin yau ko tafiya suka yi a kasuwan nan, ban da wani matsala, ba wanda zai zo ya titsiye na a gida ya ce biya ni kuɗi na, babu wanda zai zo ya takura ka, babu wani kai ma da zaka shiga takura ka yi tunanin ko kuɗin makarantarka ne, ko kuɗin islamiyanka ne, ko kuɗin abincinka ne, ko kuɗin magani, ko wani abu makamancin haka. Ya zamana kuɗi ne wanda ko da kasuwar ta cinye su, baka da matsala da shi. Sannan kuma mafi yawa muna shigowa kasuwa da mindset na cewa yes, dole sai mun samu kuɗi. Wannan kasuwan dole abu biyu ne zai faru: ko dai ka samu ne, ko kuma kuɗin ka si ƙasa, kai asara. Wanda na yi bidiyo na ɗora shi a YouTube channel yadda za ku riƙa minimizing losses ɗinku, saboda in baka minimizing losses, za ka zo ka tarar da coins ɗinka ko swapping ba zai yi ba, ko gas fee ba su ban maka ba, tunda token yayi 98%, ka saka $10, 98% fa bai fi 0.02 dollar ya ban maka ba kenan. So irin waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu riƙa kalla kafin mu shiga trade. Na farko dai ya zama na wannan kuɗin ba wai su kaɗai kake da su ba. Wannan kuɗin in suka ƙone, misali data ma ba za ka iya siya ba, to wannan kuɗin ba na trading ba ne ba. Shi trading na farko sai ka ci ka ƙoshi. Crypto 101 ma shine eat before you trade. Crypto 101 shine ka tabbatar ka ci abinci. Kar ka ɗau kuɗin shinkafa ka, kar ka ɗau kuɗin taliyan ka, ko kar ka ɗau kuɗin wani dai abinci na da za ka siya, wai ka zo ka shiga trading da zumma bari ya baka profit, profit ɗin sai ka ɗauka ka ci abinci. Ba a wannan. Ko kana da majinyaci, ka ce to bari kai sauri, kana da 5,000 kuma kuɗin maganin 10,000 ne ko 15,000, wallahi ba ruwan Allah da kai. In dai kaddara ta zo a cewa ba za ka samu kuɗin nan ba, to ka sani cewa wannan 5,000 ɗin ba ruwan Allah da kana da patient, sai dai kaga sun koma ciki su ma. So maganin kar a yi, kar a soma, kada ka ɗauki kuɗin da kasancewa akwai matsala a kansu ka ɗora. Ka ɗauki kuɗin da koda tafiya suka yi. Shine ake cewa always invest what you can afford to lose. Ba wai ana nufin completely za ka yi losing ba, amma dai ya zamana wanda yau in sun tafi zuciyarka ba za ta buga ba, jininka ba zai hau ba, ba za ka yi tunanin cewa kai kuɗi na ne na kaza fa na zo na saka ba. So lack of wannan orientations din yana saka mutanenmu su je su ɗauka kuɗin da bai kamata su ɗauka su saka a trading ba. Kuma idan sun zo sun sa, ya zamana ba su da kwanciya hankali. Duk sakan 3 sai ka je ka yi refreshing, duk sakan 3 ko 5 sai ka je ka yi refreshing. This is not how crypto works. This is not how degen works. Even though kuma ba zan baka shawara ka je ka saka kuɗin ka kwanta bacci ba, degen is so volatile more than even futures trading. Kamar yadda na gaya muku a farko, yanzu nan za ka zo ka tarar da token. Wallahi wani lokacin in ina so ne updating ɗinku cewa token yana tashi, wallahi sai ne screenshot 10 kafin na samu wanda zan turo muku, saboda da na yi screenshot ɗin sai na tarar farashin ya tashi ko ya sauka. Shi yasa always ake cewa take profit before you screenshot. Idan taking profit za ka yi, ka fara taking profit ɗin. Idan ka samu dama kai screenshot ɗin, do it. Idan baka samu dama ba, you are not there to impress anybody. You have secured the profit. You have secured the profit. So always try as much as you can ka zama so fast. Shi yasa na yi mana bidiyo, yana nan shi ma akan YouTube channel ɗinmu na Future Web 3, akan yadda ake amfani da sniping. Za ka iya sniping token, shi zai maka kusan komai, da yadda ake adding strategy da wasu abubuwa. Akwai wasu ma na ga a YouTube ɗin suna ta comment a musu bidiyo akan filter. Na yi bidiyo akan filter, ina jin jiya ko shekaran jiya na ɗora shi, wanda daga nan ne za ka samo filtan ka da kai ma zai taimaka maka wajen da kanka ka riƙa identifying din tokens ɗin da zaka kama kai building strategy ɗinka. Is very very important, wannan abu very very important. Sannan kuma ku kanku a junan naku sai kun yi creating wani team. Misali, mai data crypto yana nan, YGBTC yana nan, za ku iya zuwa ku yi DM wa junanku. Kar ku zama kawai always you are consumers. Ni always abin da nike ta advocating kenan.
Ko guys din da suka zo nan cikin group ɗin nan suka yi wani voice note suka zazzage ni, abin da ya bata min rai har na so na musu martani shine advocate din da nake, why will you wait for ma a sa maka signal? Yau idan ka je ka nemi ilimin ka standard, wallahi sai dai kai ma in ana saka signal din ka ba da contribution. Na je na samu group din wani aboki na a WhatsApp, the same thing, I am contributing a ciki, ina saka signals. Kuma alhamdulillahi, daga sadda na shiga zuwa yau, ina jin ko kwana 4 ba a yi ba, they are making at least, zaka ga suna dan samun mai 50%, mai 60, mai 30, mai 40. So the same thing, he is my friend, mun haɗu da shi a TikTok lokacin tun farko farkon kafin ma mutanenmu na arewa masu san me degen. Lokacin ina yin bidiyo, in kuka je TikTok page ina, duk bidiyon suna nan. A YouTube channel ɗinmu akwai bidiyon da ya haura shekara 1 da wata 6 da na yi shi. Irin wannan class ɗin muka yi a nan Future Web 3. Ku je playlist ɗinmu na Future Web 3 na Degen Trading, bidiyo 10 ne. Akwai guda uku ina jin kowannensu ya haura awa 1. Kowannensu ya haura awa 1. Ku je ku kalli wannan, su ne ultimate basic of degen trading. Duk wani wanda yake so ya iya degen trading, ka je ka yi haƙuri ka kalli wannan bidiyon guda ukun nan. Muka zo muka ƙara yin bidiyo da ni da Oga Yusuf. Shi ma wannan bidiyon kowannensu ina jin ya haura awa 1, shi ma so uku muna yi. Mun yi akan normal na Solana, mun yi akan yadda ake trading na BNB. To amma still on top of that, wani sai ya zo ya zage ka ya ce kana karɓar kuɗi kana yin classes. Ba wanda ya tilasta maka ka shiga class. Idan baka da kuɗin da zaka shiga class, Future bai ce maka dole ka zo ka shiga class ba, bai ce dole ka ɗauko kuɗin ka ba. Ga bidiyo can na kyauta mun yi saboda irin ku. Shi fa amfanin kuɗin da ka biya a class fa ba wai kawai a koya maka ba ne, a'a, getting access to that mentor ne. Yanzu akwai waɗanda za su je su nemo tokens ɗinsu, za su min DM a WhatsApp su ce, "Oga, ya wannan token ɗin?" Zan gaya musu, ai in token yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ba a kama shi. In token yayi kaza, wannan shine mentorship ka biya, ba class ka biya ba. Ba wai ka biya kuɗin wai wannan ilimin da ake ma ba, a'a, ka biya kuɗin lokacinsa ne da zai ɓata ya zo ya maka, lokacin da zai riƙa saurarar ka. Akwai calls ɗin da in na gani bana picking misali, amma akwai wanda ina ganin call ɗinsa na so wannan ɗalibi na ne, ya biya ni kuɗi, ko bayan an gama karatu I have to mentor him still because I wanted him to succeed. Wannan shine kuɗin da ka biya. Amma duk abin da kusan muke koyarwa a premium class, kaso 70 ɗinsa, ko kane ƙarya, 60 ɗinsa yana YouTube channel kyauta. Kaso 60 ɗinsa yana YouTube channel ɗinmu kyauta. Harkan wallahi simply, ko baka da kuɗi, tafi YouTube ɗin nan ka ɓata lokacin ka ka kalla wa'annan bidiyon. Wallahi zai wahala if you come back the same thing da yadda kake. Kuma still za ka fi samun girmamawa more than wanda ya ƙi zuwa yayin kuma ya ƙi shiga can ɗin, kuma kullum yana nan shi yana zagi, yana cewa influencers ɗin arewa mugaye ne. I have never seen myself as an influencer. Ba na taɓa kallon kaina a matsayin influencer. So dan ka je influencers ɗin arewa misali mugaye ne, ba ma na kallon kaina a cikin dama, because I'm not an influencer. So amma abin shine, wallahi kullum kullum abin da muke so shine ku a karan kanku ku yi karatun, ku fahimci abin. Saboda yau in an baka signal, wata ran in ba ma nan, waye zai baka? Misali, you need to go out, start looking for another wannan. Wata ran kuma ku muke so ku zo ku riƙe group din, kuna ba wasu signal, kuma kuna ba su shawara. Haka abin yake. So dole kuma ku yi building strategy ɗinku. Kada wani ya zo ya ce maka wai strategy ka ba daidai bane ba, kamar yadda nake ganin mafi yawan traders suna rigima. Wannan fa harkar da kuke gani, kowa da baiwar da Allah ya mishi. Don wane ya zo ya ce strategy ka ba daidai bane ba, alaji, in dai strategy ka yana baka kuɗi, shine daidai. Kada ka bari wani ya brainwashing ɗinka ya ce maka wai abin da kake na strategy ɗin nan ba daidai bane ba. Provided strategy ɗinka na baka kuɗi, wallahi daidai ne.
So da shi ma da yake yin ko da daidai din yake, kuma in baya samun kuɗi, don mai amfanin wannan din? So always try as much as you can to build your own strategy. Akwai wanda na sani, shi kawai abin da yake yi, bai da lokacin da zai zo ya shiga token ya tsaya, token ya tashi ya siyar. Kawai abin da yake yi, zai samu tokens kamar guda 50 ko 20 ko 10, depending on kuɗinsa. Kowanne zai kama su, zai yi bincikensa a farkon wata. Kowanne token zai sa mishi kamar misali dala 50 50 50, yana ware dala 2,000 ne yayi wannan abin. Kowanne token zai bi shi ya sassa mishi dala 50 50 50. Wallahi in ya saka, ƙarshen wata kawai zai zo ya buɗe, ko token ya bashi profit ko bai bashi ba, ko ya yi asara, kawai zai swapping ɗinsu gaba ɗaya ya ga nawa ya samu ko kuma asaran nawa ya yi. Shi kenan, shi wannan shine strategy ɗinsa. Akwai wanda yake yin wannan abin na sati sati, akwai wanda yake na rana rana. Tashi sallah asuba zai yi wannan abin, zuwa dare bayan sallar isha ya natsi ya gama abin da yake, sai ya zo ya duba duk, sai ya siyar da su. Wanda ya samu ya samu. Akwai waɗanda sai token ya gama sauka, kowa ya siyar, daga 1 million market cap maybe ya dawo 2K ko ya dawo 5K ko 10K, shi kuma irinsa zai je ya siya ya riƙe na wata ɗaya. Wani kuma zai je ya ga suwaye za su iya yin CTO na wannan token ɗin. So idan ya ga suwaye za su iya yi ko kuma shi zai iya yi a kansa, zai zo shi zai pompa wannan token ɗin. Yanzu misali yau a community nan, inda a ce mu ɗarin nan da muka yi joining wannan space ɗin, dukkan mu degen traders ne. Sorry. Idan da a ce duk na je na shiga wani guri yawa. Idan da a ce dukkan mu degen traders ne, kowa a ce a mu 100 ɗin nan yana da dala 2,000, kama token da ita guda ɗaya mu riƙa mu siya do this. So da in dai a arewa za ka yi wannan, sai an zo an zazzagi iyayenka. Kuma ko nawa ɗan arewa ya samu, ba zai taɓa tuna cewa ai lokaci kaza ya samu kuɗi ta dalilin ka, lokaci kaza ya samu kuɗi ta dalilin ka ba. Lokaci ɗaya in ka kawo mashi abin da ba a samu ba, wallahi daga ranar sunanka a zalimi. Wannan halinmu ne na 'yan arewa. To ba zan taɓa yin irin wannan abun ba, gwara wani can ya je ya token ɗin. In an yi asara kuma matsalar wanda ya kawo token ɗin ne. To ita kuma rayuwa dole sai ka raka karɓar ina ne kake da matsala, ina ne kake da laifi. Duk inda ya zamana abin da kai ne za ka ɗau laifin, ka ƙi ɗauka ka ce wane ne ya yi laifin, to gaskiya ci gaba ta nan ɓangaren zai maka ka samu za su zo su shiga. Daga lokacin da ya kai ko 10K ne ko 20K ko wani abu makamancin haka, think of in ya 10K fa mun yi 1x. Sorry, idan a 2K muka kama shi yayi 10K, ka manta fa mun yi 5x kenan, wanda kuma da wannan $5,000 din namu zai iya kaiwa up to more than 10K din ma. So duk inda ya ƙaru da dala 2,000 fa ya ninka mana kuɗin mu. In ya zo dala 4,000 muna da 1x, ya zo dala 6,000 2x, dala 8,000 3x, dala 10,000 4x. So amma menene matsalan shine wani wannan ya ɗauka strategy, shi ba ruwan shi ma da sai ka zo sai ka yi, a'a, shi kadai. Wasu kuma zaka ga su 10 ne, kowanne zai iya saka SOL 5 a cikinsu. To shi sa na gaya muku, ita harkar degen kai ne zaka zaɓa ma kanka strategy, wanne ne zaka bi. Ba wai sai an ce maka a'a, global strategy kala kaza ne. A'a, shi strategy kawai is all about abin da yake baka kuɗi akan wannan sabgan. Wani strategy da ka yadda da shi da in dai ka yi Zai wahala wannan abin bai baka kuɗi ba. Next abin nan ɗin da nake so na yi, bidiyo ɗin da nake so na yi is going to be purely about strategy. Purely is going to be about strategy. So yana da kyau mu mai da hankali mu fahimci menene muka zo yi wannan abin. Uwa uba kuma, uwa uba again, another problem that we have, very big one, shine ba ma mu ɗauki crypto business ba. Kwata-kwatan mu ba mu ɗauki crypto business ba cewa. Shi yasa da mutum ya zo ya asara so ɗaya so, wallahi kun gani nan, wallahi wallahi ban san adadin kuɗin da zan ce wai na yi asara ba, wai in ce wai na yi asarar kuɗi kaza, wallahi ban san adadin su ba. Wani kila in na gaya mishi in raw asarar da na san na yi a ɗan ƙaramin lokaci, wallahi kila shi in ya samu wannan kuɗin a crypto ɗin nan tafiya zai ya ce shi shikenan yayi kuɗi. Tunda na san a sabgan nan akwai wanda in suka samu dala 1,000, that's 1.4 million kenan ko 1.4 wani abu haka, wallahi gani za su yi su shikenan ba za su ƙara talauci ba. Ko bari na gaya muku, a degen is the easiest and is the simplest da Allah zai maka. Akwai lokacin da zaka ga wanda ba su iya abin ba ma, wallahi ba su da ilimin abin, amma kuma wallahi suna da sa'ad da sai kaga sun kama token ɗin da wallahi in suka shige shi wata dala 500,000 sai Allah ya ba su, ko dala 100,000. Kuma kullum abin da nake gaya wa mutane shine in ka kalli asarar da ake yi a degen, ba wai asara ba ce ba wacce take ta dindindin. Yanzu misali in ka ɗauka sai ka je sai ka kama token, ka sa wa token ɗin nan dala 5, wannan dala 5 ɗin sai ya zamana ta yi 98% asara. Kaga a bar shi maybe ba za ka iya cire komai ba ma, a bar shi duka dala 5 ɗin ba ta fita ba. Sai ka zo sai aka sake turo wani signal ɗin, ko sai ka je kai wani bincike ka ga wani token mai kyau, sai ka shige shi, shi ma sai ka samu shi dala 5, wannan token ɗin sai maka 2x ko 3x. A lokacin da ya maka 2x, ya mayan maka da waccan asaran, kuma kana da ribar dala 5. Idan ya maka 3x, ya mayan maka da waccan asara, kana da ribar dala 10. In ya maka 4x, kana da ka mayar da waccan asara kuma kana da ribar dala 15. Kuma wannan is the easiest abu da a rana ma zai iya faruwa. Ka yi asara a wani, ita asarar kuɗin naka ne za su wannan, ba wai za a ce ana binka bashi a asara ba ma. A'a, iya kuɗin naka ne za su ƙare. Amma ita kuma profit ba ta da adadi, in dai token ɗin yana ci gaba da tashi, to kana ci gaba da samun profit ne. To wannan abin shine mutanen mu suke mantawa. Sai ka ga mutum wai ya fara crypto ko ya fara especially degen trading ɗina, ya siya SOL na dala 10. Abinda in kana da kuɗi ka sai SOL kaman guda ɗaya. In ka sai SOL guda ɗaya, sai kai strategizing token nawa ne za ka kama kullum. Sai ka ce misali kullum zan yi trading na dala 20. Dala 20 ɗin nan sai ka ga token nawa za ka kama. Token huɗu ne, token biyu ne, token ɗaya ne, token 10 ne, kai ka san da yadda za ka yi. Zai wahala a wannan dala 20 ɗin, ba ƙaramin dai rashin sa'a za a yi ba a ce wannan dala 20 ɗin gaba ɗayanta ta ƙare a ce baka yi profit ba. Kuma profit ɗin da za ka yi a wannan trading ɗin na dala 20 a rana, ƙila zai iya maka covering ɗin asarar kwana 2 da kai. Sannan mafi yawan inda muke ƙara samun matsala, wannan greediness ɗin dai. In mun koma ba, greediness yana cutar da mu. Na gaya muku cewa mafi yawan degen traders da muke gani, duk PNL ɗin da za ku ga na turo ko wani abu, wallahi tallahi token yana yi min 1x nake cire 50%. Token na yi min 1x highest. Kai, sai ma na yadda da token nake bari yayi 1x. Sai ma na yadda da shi nake bari yayi 1x. Idan na yadda da shi, na ga abu, na gama bincike na, na tabbatar da yes, wannan token din can go long. To idan yayi 1x sai na cire initial investment ɗina. Na sa mishi dala 30, ya koma dala 60, to zan cire dala 30 ɗita. Wannan shine ƙarshen dabarar da zaka riƙa yi.
Ƙarshen dabarar da za ka yi, kakka siya 100%, amma yau ka saka dala 30, wannan token din ya koma dala 60, ma'ana ya maka 1x, ya ninka maka kuɗinka da so ɗaya. To ka cire dala 30 ɗin da ka sa, ka bar waccan dala 30 ɗin. Waccan dala ɗin su ne suke iya kaga an maka 20x. Yanzu ka sa dala 30, ta yi 1x, ka cire 30, ka bar sauran, ka yi tafiyar ka sabga ka. A lokacin emotion ɗinka ya ragu. Saboda me? Saboda ka san ba asalin investment ɗinka bane. Ko ƙonewa suka yi, wancan kaman bonus ne ta ƙone, kaman a baka kyautar abu ne, abin baka tafi da shi gida ba, baka je ka nuna wa mutane ba, sai a ce kawo abin, an fasa baka. Kaga ba za ka ji kunya sosai ba akan ka je ka gaya mutane, ai an ban mota, an ban mota, an ban mota, daga baya kuma a zo a ƙwace, dariya za a ma. To wannan yafi, wannan asara ta fi sauƙi kuma ta fi rashin zafi akan ka je sai ka saka kuɗinka, kana kallo token yayi 3x, 4x, baka siyar ba, kuma ka dawo ka tarar token ɗin nan ya dawo an ma shiga cikin kuɗinka. Wannan abin is so painful gaskiya. So the best strategy always is, abin da za ka yi shine, duk lokacin da token ya maka 1x, idan ma fa ka yadda da shi kenan, duk lokacin da token ya maka 1x, to ka cire 50, ka cire initials ɗinka. Shine idan dala 20 ka saka, token ya maka 1x ya zama $40 kenan, to ka cire $20 ɗinka. Waccan za ka iya, in ya ƙara tashi ya ƙara 1x, ka ƙara cire wata 20 ɗin, ragowar ka batta, ko zero za ta dawo, ai ka tsira da dala 20 ɗinka da kuma profit na dala 20. Za kuma ka iya barin shi. Akwai token ɗin da zaka ga sai bayan ma wata 3 wasu za su je kawai su famfo token ɗin, sai ka gan shi. Wallahi daga, akwai wani token da muka taɓa sakawa a nan gidan, wallahi daga 2 2K market cap, Yusuf ne ya saka shi. Daga 2K market cap, duk wanda ya daɗe a community nan ya sani, wallahi sai da ya kai 85. Yanzu kai dividing ka gani, wannan token ɗin sai da ya 42x a rana ɗaya. To sai kai tunanin wannan token ɗin in ka sa mashi dala 10 kawai, dala 10n ka dala wajen 400 za ta zama. So wa'annan 100x ɗin da kuke gani, ko ku ji an ce mutum ya samu $100,000 ko wani abu, magana gaskiya ba da dala 10 ake samu ba. In ma da dala 10 ne, zaka ga ba su da yawa wanda suke irin wannan ɗin. Kuɗi suke sakawa kamar dala 100, wasu suna saka SOL 1, wasu suna saka SOL 5 ma. Sai ka ga mutum ya saka SOL 5, ya fita da SOL 30 ko ya fita da SOL 20. Yanzu duk wanda ya sa SOL 5, wannan token ɗin ya masa 6x, SOL 30 fa kenan. Ya saka SOL 5 kawai, wannan to that's $1000. Yanzu bai ma kai $1000 ɗin ba, tunda SOL ɗin nawa yake? Dubu ɗaya, dala 140 ne SOL ɗin. To yanzu kaga idan ka siya SOL 5, SOL 5 bai fi dala 800 ba ko dala 700. To in ya koma SOL 30, sai ka je ka ƙirga ka gani nawa ka samu. So irin wa'annan ne zaka ga sun saka SOL 5 din, idan da rabo sai ka ga ya zama SOL 100. Amma ba wai dala 10 ko dala 20 ba ce ba, gaskiya, maganar gaskiya kenan. So duk wanda za ku ga sun samu huge amount of money a degen, ka je ka tuntuɓe su, ba da dala 2, dala 3 suke ba. I'm not saying wai ka kuyi da dala 2, dala 3, no. Since you are starting kuma you are mastering your own strategy, it's a good way to start, it's a good way to start. Amma dai ya zamana in kana da ƙaramin capital, kada ka riƙa aiming for wai ya baka manyan kuɗaɗe. Wannan shi yasa ba ma gode wa Allah da ƙaramin profit ɗin da muka samu. So amma yanzu ka saka dala 10, dala 10 nan ta zama dala 20, 30, is fine. Ka ɗauke ta, ka ma ciri dala 10, ka ɗan je kai P2P ma, ka ɗan ci kaza. Za ka ji daɗin abin da kai, kuma gobe shine za ka dawo da confidence, sai lemanka da kaza, ka shiga ɗaki ka ci, kai kwanciyar ka bacci, ka gode wa Allah. Amma sometimes za ka ga mun samu profit ɗin, but at the end of the day kuma za mu bashi profit ɗin ya koma kasuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da wani lokacin muke samun matsala. So kusan waɗannan su ne shawarwarin da zan bamu. Ni ina kallon zama za mu yi question and answer, wanda zan so na ji daga gurinku menene ya sa despite da muna saka signal, kuma signals ɗin suna ba da profit, ko kuma na ce suna yin X's, amma kuma ba na ganin irin mutanenmu like suna making profit ɗin. Ina ne matsalan take? So zan so in ji daga gurin wasu.
Su faɗi inda matsalan take, sannan kuma sai na ga ta yaya ne zan ba mu shawara based on abin da na sani da based on experience da nake da shi akan wannan abin. Saboda har 'yan BIP ɗin, tunda yadda muke tsarin BIP ɗinmu ba kaman wannan bane ba. A BIP za mu gaya maka idan wannan token ɗin ma holding ɗin shi za ka yi na sati ɗaya ko na kwana ɗaya ko na kwana 2 ko long term, we will tell you. Akwai tokens ɗin da sun yi 80x, holding ne, wanda in holding ne ko na dala 5 ka siya ko dala 10 ka ajiye, fine. Duk da shi ma holding ɗin ba wai akwai 100% sure na cewa zai yi yadda ake so bane ba. No, ba haka bane ba. So ya kamata dai mu ɗan kalla wasu abubuwan mu gani. Ya kamata mu fahimci ina ne matsalan take kuma menene ya kamata mu da ku gaba ɗaya mu gyara. Kasuwa dai tana nan, duk inda ka shiga. Misali yanzu in ka shiga Dex Screener, so duk inda abu yake dai yana na. Yanzu wannan token ɗin nan Floki, shi na saka ɗazu, nawa muka kama shi? Mun 83,000 market cap a yanzu hakan nan wajen awa nawa kenan. Wannan token ɗin still yana over 3x a yanzu hakan nan. So wanda idan da za mu koma cikin wannan ɗinmu, bari na nemo na matakin. So idan muka koma muna so mu duba level ɗin da yake. I am very sure za ka same shi. You see 2.8x. So a 81 gashi nan za ku kalla a 81 a 81K na kira wannan token ɗin. So gashi nan, so a lokacin duk wanda suka shiga at least they get something. So irin waɗannan abubuwan su ne yanzu in ka zo kasuwan, still the volume is not that much. 24 hours volume 2.5 million is not much. Wannan Floki ɗin gashi nan ni na kira shi, shine number one yake trending ma yau gaba ɗaya a wannan ɗin. Sorry, a wannan ɗinmu ne. Wannan su ne tokens ɗin da ne bookmarking. So kun ga wannan Anus ɗin jiya fa shine ya mana wannan is somehow, wannan Catholic ɗin shine mana 21x. Wannan dollar ɗin duk sun bamu kuɗi, amma kalla su yanzu duk daga mai 2K market cap, daga mai 1K sai mai 5K, masu 10K ma ba su da yawa in ba irin su director ɗin da har yanzu ba su mutu ba. So irin wannan ne kaga ko director ɗin yanzu 24 hours ma gashi nan yayi 180 something x. So sun pompa abunsu. Yawwa, bari na ɗauki contract ɗinsa. I wanted to confirm nawa ya yi mana, how many x's ya mana then. It. Bari na duba group mu ga. Ya ake searching ne ma? Me sunan shi? Director. Kun gani gashi nan director 12x ya mana a lokacin. 12x. Kalla ga wani DCMC 2x Bob. A today ne fa a lokacin trading ɗinmu na rana 23x total from the following tokens. Gashi nan Hami 2.2x, Gem 6x, Bob 92x, sorry, 92%. Sai DMC wannan ɗin ne ya mana wannan. So look at the director a lokacin 1.2 million. Truman Show, kun gan shi? Gashi nan Truman Show a lokacin. So those are the tokens.
Assalamu alaikum gata.
Na'am, Oga Yusuf, sai yanzu ga shigo kenan. Gashi har mun kusa awa ɗaya ina ta surutu.
Wala network ɗin da gaba ɗaya.
Wallahi Wallahi Najeriya ai muna cikin wancan, sai dai Allah ya kiyaye kawai. So yanzu ku kalla ku ga
Wala network ya haƙuri da Allah, gobe za mu sake.
Ogasa, an ka gama gobe za mu sake Za mu sake yin wani.
To ba matsala.
Dan network ɗina ba kyau, zan sauka yanzu insha Allah.
To ba matsala, gobe sai ka yi shi completely.
Amma za mu sake yi. Insha Allah. Sai da safen ku.
Yes, gobe sai ka yi shi completely. Ni kuma sai in alright, to Allah ya tafi mu lafiya, oga.
Ba damuwa sir.
Alright, we'll talk after. Yeah, so kun ga yanzu iya wa'annan fa a cikin wancan watan ne na November. Please, dan Allah ku duba ku gani, ga su Bob din, ga Bob din lokacin da muka kira shi, ga director lokacin. Kalli na ce, "Guys, director, we are up 23x today alone. It give us 12x." So a kwana biyu muka yi wannan 23x ɗin. Look at it. So duk kallafa, duka kalla gem 4 point wani abu duk a rana ɗaya, kuma wannan a pre signal. Amma abin da yake bani mamaki, where are this the people da muke saka ma signal ɗin nan, are they really making money or not? Duk wa'annan zan iya screenshot tokens ɗin nan, zan iya screenshotting ɗinsu, babu wanda a cikin su bai bamu more than 1x ba. Wa'annan ɗin nan duk da wasu ma na ciccire su jiya jiya, abin namu ya kai kusan guda 60 ne. So zai wahala ka ga wannan, kalli wannan Floki din da muka yi calling, yana trending a cikin number page 10, gashi ne yana cikin page 10. So it is not easy what we are doing. Wallahi ba ko ban jin, I don't know much about signals group, amma dai ban san wasu gurare da suke calling tokens yadda muke yi ba, da zai wahala ka ga an ce wai mun saka token guda ɗaya, biyu, uku, a ce wallahi winning rate ɗinmu, ku kalla ku gani ko wannan ɗin nan yanzu, ku kalla ku gani, ina wancan group ɗin, ku kalla ku gani ko wannan calls ɗin yau ne, gashi nan mun yi call bakwai, guda biyar dukansu sun yi more than 1x, only guda biyu. Ku kalla na jiya, jiya call shida muka yi, gaba ɗaya shidan win ne. Suna ina na jiya? Suna nan, gaba ɗayan su win ne. Kalli ga sunan, gaba ɗayan su winning ne, dukkan su winning ne, ga sunan guda shida. So but the problem is, a ina matsalan take? This is what we wanted to hear from you before we round up the class, insha Allah. Sannan wanda suka yi joining late ko kuma network din su yake da issue, we are recording, and then after this class, insha Allah, zuwa gobe zan yi ƙoƙari na dora shi a YouTube channel din mu, so that duk wanda ya missing ko network din sa is not that good, so zai iya yayi ya je can ya kalla. Sannan kuma again gobe ma we are going to have another class, kamar yadda Uga Yusuf ya ce akwai other things da zai discussing shi ma a ta ɓangaren sa, da kuma advices da strategies da ma kuma wasu abubuwan da za a ƙara mana na ilimi gaba ɗaya a ciki. And then don't forget kuma still yanzu batch 3 ɗinmu na premium class yana nan, za mu rufe shi ranar Sunday. Still VIP ma za mu rufe ɗauka ranar Sunday na December ɗin nan kenan, December intake. So whoever is ready zai shiga for premium class ɗin, $50 ne ko kuma 75,000 naira. The same thing shi ma premium VIP $50 ne ko kuma 75,000 naira. Idan kuma za ka biya duka at once, za ka samu bonus na VIP class one month for free. So I think mai data crypto za ka iya fara ɗan buɗe wasu a kamar mutum biyar mu samu su gaya mana menene abin da ya sa ko ba sa making profit, ko kuma they are making profit din ne ba sa saka mana ne. Saboda haka nake tweeting, in na sa a Twitter sai in ɗauko, idan na ce repost it, ba wai only repost din ba, put your PNL so that we can understand you are making money. Ba wai kawai muna saka signals din ba ne ba, ba a ma shiga maybe. So sai kuma in mun daina kuma sai a zo a yi ta cewa ana karuwa, ana karuwa, amma kuma lokacin da muke sakawan sai mu ga mutane kamar they are not appreciating, kuma kamar ba sa karuwa da abun. So shine wannan, bari na ɗauka wannan, ga wani Ciroma. Ciroma, na baka mic, me ya tambayar ka? Dan Allah in ba tambaya gare ka ba, ka bar wanda suke da tambaya su ɗaga hannu kawai. Akwai wani Ciroma 30 years coiner.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ila wannan baya nan. Amu alaikum salam. Job guy, in one minute, me ya tambayar ka ko kuma me abin da ya sa idan ka daɗe a community nan, you already hear dai abin da na tambaya.
Okay, sir. Eh, gaskiya na daɗe kusan shekara guda kuma fiye da haka sa.
Job guy.
Na'am, kana ji na? Ana tare da ni?
Ina jin ka, go ahead.
Yauwa, ni na daɗe a cikin Future Web 3, Duk wasu rigingimu da sauransu da mu ake ta yi, muna ji muna gani.
Ana tare da kai, go ahead.
So magana ta gaskiya, mu abin da yake hana mu yin harkar na yadda ya kamata rashin capital ne da kuma tsoro gaskiya. Saboda kamar yadda ka faɗa, zai yi wuya mutum ya shiga trade tsoro bai sa ya fita ba kafin a yi 1x ko da sauransu. So mutum ya tattalo jarinsa na dala 30, ya zo ya shiga da 15, ana samun matsala, ana taɓa stop loss ɗinsa na 10%, za ka ga an ɗiba masa wajen dala 4. Gaba ɗaya dai tsoro ya riga ya dama shi, kamar yadda ni currently abin da nake facing kenan gaskiya. To mutum ba kuɗi, kamar yadda ka ce wani yana school, wani irin waɗannan abubuwan, mu a Najeriyance gaskiya shi yake damun mu. Magana ta gaskiya, rashin capital da kuma rashin abubuwa dai sai a hankali, ka riga ka san ya muke fama a Najeriya. Amma normally mu mun san ana yin ƙoƙari da mu gaskiya.
To, Jobe ko Jobe guy ne ina jin, kana ji na?
To ban san shawarar baiwa. Na'am.
Jobe.
Na'am.
Shawarar da zan ƙara ba ku, kusan duk matsalar ku kamar yadda ka faɗa dama wannan ce. Shine akwai fear, akwai panic.
Gaskiya.
Shi tsoro normally in this life, duk abin da kake tsoro kusan fashi yake samun ka. Ko da physical business za ka yi, in dai kana tsoron kai asara, to sai ka yi asara. Saboda wannan wayan naka da kake tunanin kana da shi, shi ne zai sa ka yi asaran. Shi yasa zaka ga ko a crypto, wallahi wani lokacin masu irin masu shigarta da ka, wani lokacin fa zaka ga su ba su da tsoro ba, ma su san tsoron ba, su san wani ma bai san yadda zai siya ba, wallahi sai ka ga ya samu riba. To amma wani lokacin wannan tsoron shi ne yake sa manyan traders ma, zaka ga wani ya iya trading, like in zai maka technical analysis ko zai maka bayani ya iya, amma kuma me, wannan tsoron shi ne yake hana shi samun kuɗi. Saboda naturally ko me za ka yi a rayuwarka sai ka cire tsoro gaskiya. In dai harkar da ko neman suna, ko kana so kai kuɗi, ko kana so kai wani abu dai haka, to gaskiya sai ka cire tsoro. So wannan tsoron shi za ka cire. Sannan kuma kai da kake koya, misali, in dai ba na gaya maka kana da capital da yawa ba, in dai ba irin kana da dala 500 abin da ya sama ba, gaskiya ka shiga trade token guda ɗaya ka sa mishi dala 5, to gaskiya kaman ka ɗan yi ganganci. Ai highest ka sa mishi ya wuce dala 5, dala 10. In dai ba kana da a ce dala 30 gare ka, kai 50% na kuɗin ka, ai baka wannan, ai at least ka raba kuɗin nan gida shida, shiga da dala 5, ƙara shiga da dala 5, ƙara da dala 5. Amma in dai za a ce wai dala 30 ɗinka kenan, ko ka sa ta gaba ɗaya kamar yadda kai magana yanzu, kaga idan dala 5 ka sa, ko da an taɓa stop loss ɗinka a 40%, nawa ne 40% ɗin dala 5? Dala 2 ce. So kaga still can kana da dala 3. So sai an taɓa stop loss ɗinka so biyu ko so kusan uku sannan za ka yi asarar dala 5. Amma yanzu in 15 ka saka, in dai ka zo 40% na 15, dala nawa kenan? So kaga kusan dala 7 kake magana. To wannan shine gaskiya matsalar. So ka ɗan canza adadin da kake sakawan, dala 30 a sai capital ya ishe ka. Amma wani token kuma ba kowanne token ma za ka sawa dala 5 ba. Shi kansa allocating kuɗin based on yadda da kai da token da yadda ka ji token ɗin ya kwanta maka a zuciya ne. Kuma sannan bari na gaya muku, ba kowanne token kawai dan an turo signal ka ce wai kowanne token in an turo signal sai ka sa mishi kuɗi ba. A'a, wani kawai kana ganin akan idon ka yayi, kakka shigan, ba wani abu bane ba. Haka trading din yake. Ko da ya baka kuɗi kuma, kakka ce da na sani ai na shiga. Sai ya zama mana next time in an turo wani kuma, ya zama na shi kuma ba kila lalle ya bada kuɗin ba, amma kuma ka je ka nafka mishi saboda ɗazu an saka wani ya bada kuɗi, kana tunanin wannan ma zai bayar. To kakka zama mai irin wannan tunanin. Ya zama na tunaninka kawai in ka yi missing, ya zama na dama haka Allah ya kaddara. Ba wai kai ta kai inna lillahi kaga an sako token dama na shiga. A ba ruwanka da wannan abin. Idan da rabanka ne, Allah zai sa ka shiga. So wannan abin shine shawarar da zan ƙara baka.
Thank you, sir. Muna godiya.
Sai akwai Ciroma. Ciroma, kana kusa yanzu? Wa welcome, Jobe. Ciroma.
Amin, sai kun ɗan ɗaga murya fa. Amu alaikum salam.
Gida, mun gode sosai da ƙoƙari da kake a kanmu sosai. Babban abin da ke damuna shine batun entry ne gaskiya ke matsala ta entry na entering da kuma exit da kuma fear ɗin, shine wannan abokina yake bayani a kai. Kamar fear wannan yana kan kowa. Entry dai babban matsalan shine entry gaskiya, kuma exit misali. Don galibi kaman abin da muke yawan samun matsala, wasu complain da kuke yawan yi na ba kun gagara gane ina matsalar take.
To a
Za ku ga an kun turo gashi kuma ya kamata a yi farin ciki, sai kuma mutane suna nuna ma wasu ba su amfana ba. To shine almost gaskiya entry muke losing.
Yes, exactly.
For the first time.
To na gane. Ciro ma shi matsalar entry guda ɗaya ne. Entry gaskiya dole sai in mutum ya ɗan samu koda basic ilimi na research tools ne. So maybe zan ƙara yin bidiyo akan research tools. Akwai bidiyon da muka yi shekarar da ta wuce, wajen shekara 1 da wata 6. Shi kawai magana ma da ne a bidiyon specifically akan tools da kake bukata wajen bincike da gano tokens masu kyau, wajen awa 1 muka yi muna yin classes din akan wannan abin. So haka kuma in kuka je TikTok page ɗinmu na Future Web 3, duk da dai tsofaffin bidiyo ne, su ma suna can ƙasa, za ku ga tools ɗin da muka ɗauko muka yi amfani wanda za ka ɗan rika yin bincike. To shi gaskiya wajen entry, in dai ba abu na farko, in baka so kana missing entry, ya zama na kayi turning on notification na channels ɗin da kake receiving signal. Misali, ka ɗauka Future Web 3, ka san cewa muna saka signal. Ko su yan VIP ɗin, abin da ya cuce su kenan, wai ka biya kuɗinka amma kuma baka da lokaci. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalan. Ka biya kuɗinka amma wai baka da lokacin da zaka rika duba Telegram ɗinka, sai dai ka zo ka tarar maybe an saka token har yayi 10x ma, kai kana can kana wani abin naka. To kaga ba za ka yi complain ka ce ba a samu ba, sai dai ka ce kai ne ba ka samu. To wannan abin ya kamata mu wannan na farko, duk channel ɗin da kake receiving signal, kai turning on notification nata, ya zamana ana yin message sai ya fito, sai ya yi maka vibrating a waya ko dai wani yadda zaka gane cewa an yi message. Dan ni lokacin da ina bin signal groups misali, ko kuma in aiki ya zo na wani abu task, kowace channel custom abin nan ma nake sa mata custom notification. Ina jin wannan notification din, na san cewa na wancan group din ne, wannan notification din na kaza ne, sai ka rika priority. Sannan kuma magana gaskiya, in fa da gaske muke kenan, inda gaske muke harkar degen trading, alhaji, waya ka sai ta rika zama hannunka every second, every minute. Waya ka na abin da zai rika raba ka da waya sallah ce, saboda ita sallah ana buƙatar waɗumani na tuka natsu. Amma idan ban da wannan, abinci in zaka ci, to waya ka na hannunka. In zaka shiga ban ɗaki, in dai ba wanka zaka yi ba, alhaji, waya ka na hannunka. So wannan kaɗai ne zai sa ba za ka rika missing entry ba, idan following signal za ka yi kenan. Sannan idan kai da kanka za ka yi, to kai za ka je dama kai binciken ka. In kai binciken ka, kana ganin token din, ka san ina ne entry din, sai ka ɗauka ka. Lokacin da na mai da hankali akan degen trading, ni ba mutum bane ma abocin sa agogo, saboda ni ina kallon in dai dan duba lokaci zan siya agogo, to waya na da agogo ai. So amma ni ko da yaushe ina neman purpose na abu kafin na yi shi. To a lokacin da nake degen trading, lokacin da nake asalin degen din, sai da na siya Apple Watch. Apple Watch ɗina sai na syncing ɗinsa da Telegram ɗina. Notification na shigowa, agogo na zai mun vibrating a hannu, ko bacci nake yi. Zan duba in sauri, in naga abu ne na wannan, in sauri in shiga a cikin wayata. To duk irin waɗannan abubuwan, duk wani hanya da za ka bi da zai taimaka maka ba za ka yi missing entry din nan ba. To always try as much as you can ka yi shi instantly. Shi kuma magana exit, fita kenan. Alhaji, in dai ka shiga token, in dai ba kasuwar ba liquidity ba, in dai ka shiga token, minti 10 ya wahala ka yi trade ɗinka. Ka ɗau initials dai, minti 10 ya wahala. In tashi yake ka sani, in sauka yake ka sani, minti 10n farko.
In minti 10 nan ta yi, ka ɗau kai taking profit ɗinka, in dai ka samu ko 50% ko 100, kai taking initials, ka bar sauran, kai tafiya ka ci gaba da sabgoginka. Ko kuma dai ma in gaya muku shine, in ma kai mutum ne wanda kake kana da busy, to ya zama na ka ware lokacin da za ka rika trading. In kun kula, ko signal da muke sakawa, either dai mu saka signal da safe ko kuma mu saka da daddare. In dai za ka ga signal da safe ko da daddare, mafi yawan su ni nake sakawa, saboda a lokacin nake da free time. Wani lokacin zaka ga wallahi sai ƙarfe 12 ma nake saka signal, ko daga ƙarfe 10 dai abin da ya sama. To lokacin na dawo gida, na ci abinci, na huta, na ɗauki wayan, na tafi na fara research. Amma idan da yamma ne, kila kana cikin yi, wani ya kira ka, kafin ku gama waya kila abin da kake binciken akai har ya tashi ko ya sauka. So ya zamana ka ware enough lokaci da za ka riƙa yin abinka, kada ko da yaushe ya zama lokacin trading ne. So wannan ma yana da matuƙar amfani gaskiya. We have to take note about lokaci. Idan ka san da ranar you are too busy, to ka mayar da trade ɗinka bayan sallah asuba da kuma maybe kafin ka kwanta bacci. In kuma da safen ne kake busy, to ka mayar da trade ɗinka da yamma ko da daddare ko wani abu makamancin haka. Ya zamana dai lokacin da za ka yi trade, at least in ka samu consecutive awa 1 ko awa 2 free, sai ka samu kai trade ɗinka a wannan lokacin. Shikenan, ka haƙura. Kakka ce wai sai kai ta yi kana samun profit. Ko da kana samun profit ɗin, ya zamana kana da lokacin da kake shiga da lokacin da kake fita. Shine discipline wannan. So wannan shine shawarar da zan baka, ciro ma Abdul Zumin.
Assalamu alaikum, sir. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barkan mu dai, mai gida. An wuni lafiya?
Amu alaikum salam.
An wuni lafiya, ya dare?
Lafiya dai, Abdul, ya gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yau na ce mu, mai gida, matsalar da muke so mu gane a nan shine wani zubin muna kan online, za a saka signal, za mu yi copy contract address mu dora. To amma kuma sai ga wani ikon Allah, to ba mu sani ba daga mu ne ko ya a'a ba mu da sa'a ne ko yaya shine, sai kuma ga token din da kuma an heka, kuma Allah bai ba mu sa'a mun same shi ba. Sai lokacin da kuma ba a dora ba, ma tunanin hawa aka dora token, sai kuma mu ga shi wannan kuma ya ba da irin X din da ake bukata. Sannan kuma an misali in trading ne haka, sai ga wani zubin kamar da irin 0.8 sai ga na ɗan yi trading, na ɗan samu profit. Amma in DEX ne, ko da dala 10 zan saka, to ban sani ba ko mu ba mu da sa'a yin DEX ne ko yaya, sai kuma mu ga mu mun yi losing a DEX. Amma in dai zan tafi bangaren trading, wannan da rabin 1 dala ma na kan ɗan iya samun kamar 3 dala, 2 dala a kai. To shine nake so da ni kuma ina da sha'awar irin DEX trading gaskiya sosai. To amma kuma har ga Allah ban taɓa samun ni ko da naira 1 akan DEX ba, sai kuɗi da nake sakawa. Wanda in kuma maganar tsoro ne, wani zubin gaskiya ba na saka tsoro ma akai, dan zan iya saka kuɗi akan token in tsaya ina kallon sa, more especially kamar irin DEX ɗin nan. To amma kuma sai in ga yana sauka. To shine nake so in san wai meye matsalar. Na gode.
To, Abdul, bari na fara baka shawara, misali zan baka shawara a matsayinka kamar na ɗan uwana misali, ko ɗan uwanka ina jin ba lalle baka shawara haka ba. A harkan crypto, kai focusing akan abin da yake baka kuɗi. Ka daina forcing ɗin kanka akan cewa lallai sai ka yi abin da baka samun kuɗi. Wannan ita ce ultimate gaskiyar da zan gaya ma. In dai har da 0.8 za ka iya trading a wani kalar trading ɗin, ka samu dala 8, to me yasa waccan dala 10 ba za ka sa ta a can ba? Dala nawa za ta baka? Duk fa wannan abin da ake fa, babu wani trading da aka ce in aka je lahira za a tambaye ka ko zai cece ka. Magana ake dai ta abin da za a samu a saka a ciki, a sa sutura, a sa hula, a sa takalmi. Idan Allah ya kawo kuɗin da yawa, a sai mota, a yi gida.
Zahiri.
To in dai kana da wani abin da yake baka kuɗi, misali kuma a crypto ɗin ne, trading ne yana baka kuɗi, in dai ba haramun ba ne ba, to ni ina ganin, Oga Abdul, ka mai da hankali akan wannan abin, ka ƙara perfecting ɗin shi. So insha Allah in dai kai perfecting ɗin shi, to za ka samu kuɗaɗen da baka taɓa tunani ba. Kuɗin da degen ɗin ma ake cewa zai bayar, sai wancan ya baka fiye da abin da wannan ɗin zai baka. So it's all about dama menene ya karɓe ka. Ba komai ne zaka ce dan kana yi lallai ilalla sai ya karɓe ka ba. So amma wanda ya karɓe kan, in dai bai saba wa Allah ba, bai saba wa addinin Musulunci ba, to ina ganin, Abdul, kawai ka yi shi. Sannan kuma maganar da kai na cewar Menene ma bayan wancan abun? Akwai wani abu da kai magana, na dan manta.
Dama akan DEX ne nace misali ina da sha'awar yin DEX gaskiya, to amma har ga Allah nace magana da na yi shine nace misali kaga kamar future trading, shi wannan na dan tsaya ina koyar wannan already.
Na'am.
To kaga shi a future in nayi gaskiya alhamdulillah ina dan samu dai haka. To amma DEX ina da sha'awar DEX, to amma shi kuma DEX ne, to shi ne ban da sa'a a kansa gaskiya, saboda har ga Allah shi DEX ne ban taba shiga na ce yau gashi na shiga DEX da ko da dala 1 bane na samu dala 1. Amma future zan iya shiga ma da rabin dala ma a samu ma dala 1, dala 2 haka a kanta. To shine dama abin da nake magana a kai.
To, gaskiya magana gaskiya, abin da na gaya maka shi ya kamata kai strategizing a kai. Sannan kuma a baya ne wata magana. Ya kamata duk lokacin da ka shiga trade, in ba kai winning ba, ma'ana kai asara kenan, to ka fa je ka bi diddigi menene dalilin da ya sa kai asara. So yanzu next time ko da ka shiga degen, in kaga kai asara, ka bi diddigi menene ya sa kai asaran, dole akwai sila. Haka idan ka yi making profit, ina zuwa, haka idan ka yi making profit, shi ma ka tabbatar da wannan profit din ba wai just lucky kada ka ba, a'a, abin da kake yi, abin da iliminka da abin nan ɗinka da ka yi amfani da shi shine ya zama silan da ka samu wancan profit ɗin.
To ai misali
Sannan idan asara kai, shi ma ka bi diddigi wacce sila ce, ina ne kai missing, menene ba kai daidai ba, menene ba kai daidai ba, menene ba kai daidai ba, ka fahimci wannan. To next time in zaka shiga wani trade din, sai ka tabbatar ba kai wannan mistake din ba, sai kai. Idan kuma winning kai, ma'ana ka samu profit, to sai ka ƙara applying wannan strategy din. To shine zaka ji ana backtesting na strategy, kana testing na strategy ɗinka, kayi so ɗaya ya baka, kayi so biyu ya baka, kayi so uku, zaka iya trading 10 da strategy ɗaya kafin ka canza. Idan yana baka kuɗi, kaga win ɗin ya fi losses. Yanzu akwai wani strategy da nake amfani da shi, zai wahala, shi yasa za ku ga win ɗina ya fi yawa. In dai wannan strategy ɗin ne na ɗauko token, na je na yi amfani da wannan strategy ɗin, na yi bincike a kai, to zai wahala na kawo wannan token ɗin bai bada wani abu ba, ko bai 1x ba, to sai ya bada wani abu. Zai wahala bai bada wannan abun ba. Maybe a bidiyon da za mu yi next a YouTube, maybe na yi magana akan strategy ɗin, maybe kuma sai kun haɗo kuɗin sadaka tukunna sannan za a yi. So wannan shine, oga Abdul, wannan shine shawara.
Allah ya gida. Yawa, to nace misali yanzu kamar mai gida shi kamar kace bin diddigi, to a wani zubin kuma za ka ga za a saka coin signal misali kamar a market cap irin kamar 30 market cap haka, a time din zaka shige shi a 30 din, to me kun ya dan tafi ma irin 30 something, a'a, sai kuma ya dawo 20 something ko irin 10 ma haka.
Ya.
To ka kuma wannan in ka bi diddigi kuma za ga a time din da aka saka din kuma a time din ka shiga kuma a the same market cap din, wani zubin ma zan dan yi jira misali in an saka
Shine sai ka sai ka sai ka je ka duba, sai to sai ka je ka duba, sai ka je ka duba me yasa daga 30,000 din ya fara sauka. Sai ka je ka ga holders nawa ne akan token din, waye ke holding. Ka san akwai binciken da wani lokacin fa in kuka kama token ba kwa yi. Misali, akwai duk lokacin da kaga token top 10 ɗinsa, mutum gomansa na farko suna rike da sama da kaso 20 daga cikin token ɗin nan, alhaji, kakka shiga wannan token ɗin, ba ƙaramar sa'a za a yi ba wannan token ɗin ya abin alkhairi, saboda mutum 10 kacal suna rike da kaso 20 na abu. Ai alhaji ka san suna don fashi, dole sai token ɗin nan ya girgiza. So irin wa'annan abubuwan su nike maka magana, ka rika bin diddigi lokacin da ka siya token din. Ai duk abin da kake a kasuwan ana kallon ka. In ka siya token, an san ka siya. So kana siya, volume din zai canza, market cap din zai canza. To su kuma dama wasu sun yi setting limit order cewa yana zuwa guri kaza ya siya musu. To kai kuma volume ɗinka da ka siya a lokacin maybe shine yasa ya matsa gaban ya je inda suka sa a take profit nasu. To yana zuwa nan gurin, su kuma kila sun ce ya siyan da maybe wani amount da zai iya sa token din yayi wani babban crashing da kafin ya taso ma da aiki. To duk irin waɗannan abubuwan sai ka je sai ka bi diddigi, ka ga mutum nawa ne suke rike da token din, idan sun dumpa shi a kasuwa me zai faru, kaza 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 kaza. So duk irin waɗannan abubuwan su ne abin da nake nufi.
Na gode mai gida, Allah ƙara basira.
I mean, thank you so much. YGBTC, I think you will be the last person that I'm picking. The rest, in kuna da tambaya, maybe we meet tomorrow or I will see maybe on Twitter ko wani abu. YGBTC.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Ba na so bidiyon ya tsawo ne saboda za mu ɗora shi a YouTube for those da ba su samu sun saurara ba, ko kuma suke da network problem, ko kuma ba su samu sun shigo ba.
Barka.
So we are going to upload it. So in yi nauyi ba zai hau ba gaskiya. Kuma yanzu mun fi awa ɗaya. Alright, YGBTC, a gurguje.
Na'am, barka da wannan lokaci Oga, fatan kana lafiya. A gurguje abin da nake so zan faɗa based on tambayan da kai akan me yasa mutane ba sa showing akan profit da ake samu. Do Job Guy da shi da Abdul da kuma Ciroma sun riga sun yi bayanin kusan abin da ma nake so zan faɗa. So amma ɗan wani ƙarin bayani da nake so zan yi shine game da hakan shine akwai wani strategy da kusan duk class ɗin da Oga Yusuf zai mana da kuma kai, you people always say it akan wani lokaci idan an yi dropping signal, yawancinmu mukan saya a daidai lokacin da coin ɗin ya riga kila an yi dropping ɗin shi a 20 cap, sai kaga coin ya wuce 50 cap. To lokacin kuma yawancinmu ba mu dubawa, kawai sai a saya. So kusan kuma lokacin kila akwai waɗanda za su yi taking profit a wannan lokacin da sauransu. Sai kaga kila mutum ya saya a 50 cap, sai coin ɗin kuma ya dawo kusan a 20 cap. So ire-iren waɗannan strategy ɗin da yawancinmu ba mu da shi shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da Oga za ka ga mutum ko ya shiga sai ka ga bai samu profit ba. Sannan kuma abu na biyu shine yawancinmu muna amfani ne da kuma Phantom wallet wurin sayan coin ɗin. Kila wani za ka ga bai da, he can't afford fee ɗin da zai yi amfani da trade Trojan bot ko kuma wani bot ɗin da zai yi amfani da shi wurin trading ɗin, sai muna amfani da wallet wurin swapping. Kusan kuma yawanci swapping ɗin yana ɗaukan lokaci saboda network ko kuma wani network issues haka kafin ya yi executing. So waɗannan shine nake da maganan da nake so zan faɗa.
Alright, thank you so much, YGBTC. Kamar maganar da ka faɗa, ni I don't recommend ma mutum, if you wanted to be doing degen trading, wai a ce wai ka riƙa amfani da Phantom. Ai, Alhaji, Phantom kafin kai swapping wannan slippage ɗin da waye-waye rikici ne, token ya gama tashi. Alhaji, ga bot nan, ga irin su Trojan on Solana, ga irin su Bonk bot, ga bot nan da dama da za ka yi amfani da su dandanan ka siya token ɗinka in few seconds. Ka wannan. So wannan ma gaskiya kamar yadda kai magana babban matsala ne, saboda wasu gaskiya suna amfani da ko Solflare ɗin ko wannan wacan browse wannan ɗin. So wanda gaskiya kaga it takes longer time, gwara ka je ka buɗe wallet ɗinka a can, sai ka zo ka yi importing ɗinta akan wani bot ɗinka da sauransu. So duk token ɗin da ka siya za su je kan bot ɗin da sauransu, za su je kan Phantom wallet ɗinka ko any other Solana wallet idan na Solana ne kenan. So wannan shine nima abin da zan ƙara. So Allah ya ba mu sa'a. Zan dropping link na YouTube channel ɗin, wanda ba sa ciki za su iya su je su yi subscribing. Akwai bidiyo na degen trading guda 10 masu kyau na awa ɗaiɗai, ina jin sun kai guda shida ko biyar. So za ku iya zuwa ku fara kallon su, ko da wasu ma za ka iya ba sai ka wasu ba kowanne ne za ka ga muna bibiyan abubuwa ba. Wasu ana sharing screen, a ɗan shiga can, a shiga can, a shiga can. Wasu kuma bayani ne za ka iya ka kunna ma kana ɗan kwance kana saurara haka da sauransu. So duk irin wa'annan ya kamata a riƙa bibiyar su. Sannan kuma insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙari wajen yin classes ɗin irin wannan kaɗan-kaɗan haka dai da za mu ƙara wayarwa da kanmu, junanmu kai, sorry, akan wa'annan abubuwan insha Allahu. So Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma those